Kano Abba Kabir Yusuf ya yi alkawarin ƙara sakin maƙudan kuɗi domin ci gaba da biyan haƙoƙin ma'aikatan da suka yi ritaya a jihar Kano. Shugaban ƙasa Bola ta ziyara aiki ta kwanaki 2 a can jihar Katsina. Hukumar ICPC na bincike kan zargin ɓacewar wasu kuɗi sama da naira miliyan 70,000 na bada karatu ga ɗalibai. A ƙetare, Saudiya za ta ci tarar dala 26,000 kan wanda aka samu da laifin shiga ƙasar domin yin aikin hajji ba bisa ƙa'ida ba. Jama'a alaikum wa rahmatullah, barkanmu da almuru da fatan ana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta ju'a ta Alhamis kenan, daidai kenan da 1 ga watan Mayu na shekara 2025 miladiya, wanda ya zo da 3 kenan ga watan Zulƙida na shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Abdulmumin Abakar Tsanyawa suna na da zan kasance da ku a labaran na yanzu. Sai dai kafin nan, shahararren fim ɗin nan na masana'antar Kannywood Mai Martaba, wanda Prince Aboki ba da umarni, na cikin jerin fina-finai da suka samu kasancewa ga wartattun fina-finai da aka yi su da harsunan gida Najeriya, wanda za a iya lashe zai iya lashe kambu na gasar AMVCA ta bana. Ana iya nuna goyon baya ta hanyar kaɗa ƙuri'a lokaci ɗaya ko babu wani kuɗi da ake biya. Za a iya ziyartar adireshin intanet kan www.africamagic.tv/amvca don kaɗa ƙura. Haɗa hannu domin kawo wannan kambun nasara gida Arewa. To, ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggauta janye matakin da ya ɗauka na dakatar da gwamnatin farar hula a jihar Rivers ta hanyar saka dokar ta ɓaci, lamarin da suka ce ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Wannan dai na daga cikin buƙatun da shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC da TUC bisa jagorancin kuma da Joe Ajaero da kuma da Festus Osifo suka gabatar yayin bikin ma'aikata bana, wadda aka gabatar a dandalin taron na Eagle Square da ke Abuja. Shugabannin ƙungiyar kwadagon sun ko buƙaci gwamnatin tarayya ta jihohi da su dakatar da duk wasu matakai da ke kuntata samun sararin dimokuraɗiyya tare da ƙarfafa shi domin ci gaban ƙasa. Sun kuma nemi a tabbatar da gaskiya da kamanta adalci a tafiyar da mulki tare da saisayen gwada zaɓe da ake aiwatarwa yanzu haka, da kuma kawo ƙarshen tauye 'yancin masu kar gwamnati cikin lumana. To, gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya sanar da ƙarin mafi ƙarancin albashi daga naira 70,000 zuwa naira 75,000 ga ma'aikatan jihar a wani mataki na inganta rayuwar ma'aikata. Gwamnan ya bayyana haka ne a yau yayin bikin ranar ma'aikata da aka gwara filin wasa na Samuel Ogbemudia da ke Benin, babban birnin jihar. Tun da farko gwamnan ya aiki da saƙon gaisuwa da fatan alheri ga ma'aikatan jihar da sauran ma'aikata a faɗin duniya. A wata sanarwa da kakakinsa Fai Ituwa ya fitar, gwamnan ya yaba da ƙwazon aiki tare da juriya da gagarumar gudunmawa da ma'aikatan ke bayarwa, inda ya bayyana sa a matsayin ginshiƙin ci gaban al'umma. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour zaɓen shekara 2023 Peter Obi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP sun taya ma'aikatan Najeriya murnar zagayowar bikin ranar ma'aikata ta bana. A saƙon sanar 1 ga watan Mayu, Peter Obi ya yaba da jure da ma'aikatan ke nunawa duk da mawuyacin hali da tattalin arziki da ƙasar nan ke ciki, yana mai cewa sun yi kishin ƙasa da sadaukarwa ga ci gabanta. Ya ko buƙaci gwamnatin tarayya ta samar da aikin yi ga matasa domin rage aikata laifuka da sauran miyagun ɗabi'u a cikin al'umma. Shi kuwa Atiku Abubakar ya bayyana ma'aikatan Najeriya a matsayin injin da ba sa gajiya wanda ake tura a ƙasar nan zuwa mataki na gaba domin cimma burinta na bunƙasa arzikin ƙasa da aka yi ana fatan samu. Ya ce duk da kuncin rayuwa, ma'aikatan sun ci gaba da jure yanayin tsadar rayuwa da ake ciki yanzu haka a Najeriya. To, shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sake da cewa gwamnatin sa za ta ci gaba da baiwa walwalar ma'aikata kulawa ta musamman, yana mai bayyana ma'aikatan a matsayin injin ci gaban Najeriya. A wani gajeren sako da wallafa a shafinsa na X a yau 1 ga watan Mayu albarkacin bikin ranar ma'aikata ta bana, shugaba Tinubu ya miƙa saƙon fatan alheri ga dukkan wani ma'aikaci, walau na gwamnati ko kuma mai zaman kansa, wanda suke taimakawa wajen ci gaban ƙasa. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa a tare za mu sake gina ci gaban Najeriya da ake alfahari da ita.
Ofishin babban mai binciken kuɗi na jihar Kano ya karɓi rahoton bayanan kuɗi na shekara 2024 daga ofishin babban akanta na jihar Kano. Wadda sanarwa da Bashir Habib Yahaya ya sanya wa hannu a madadin muƙaddashin mai binciken kuɗin ta ce, daraktan sashen tattara lissafin kuɗi na ofishin, Malam Rabiu Abdullahi, shi ne ya miƙa rahoton, inda ya yaba da yadda ma'aikatan binciken suke nuna ƙwarewa wajen gabatar da aikin nasu. Rabiu Yusuf, wanda shine muƙaddashin mai binciken kuɗi na jihar Kano, ya jinjina wa sashen tattara lissafin kuɗi dangane da gabatar da rahoton a kan kari. Ya ko bayyana aniyar ofishinsa na ci gaba da yin aiki ta hanyar samun haɗin kai daga ofishin babban akanta na jihar Kano domin amfanin al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kano ta sake shiga cikin tsarin bankin bada lamunin gidaje a wani mataki na inganta rayuwar ma'aikatan gwamnatin jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka yayin bikin ranar ma'aikata da aka gabatar a yau, inda ya kuma sanar da ƙirƙirar sabbin ma'aikatu guda shida da za su taimaka wajen inganta tafiyar da aikin gwamnati da samar da guraben ayyukan ya jihar Kano. Sabbin ma'aikatan sun haɗa da ma'aikatan raya gidaje, sai ma'aikatar tsaron cikin gida, da ma'aikatar ma'adinai, sai ma'aikatar wutar lantarki da mai sarrafa makamashi, da hukumar bunƙasa ci gaban fasahar sadarwa ta jihar Kano ICT, da kuma hukumar ci gaban ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta jihar Kano. Dangane da koken tsaffin ma'aikata da ba kai ga biyan saƙoƙinsu ba kuwa, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa a yanzu haka ana kan shirin ƙara biyan haƙoƙin 'yan fanshin ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba. A nasu jawabin, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano, Kumar da Kabiru Inuwa, ya roƙi gwamnan da ya tabbatar da walwalar ma'aikata a jihar Kano ta ci gaba da inganta. To, kamfanin musayar kuɗaɗen intanet na CBEX ya sake koma bakin aiki, inda ya sayar da sabbin hanyoyin cire kuɗi a wani yunkuri na dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba jari a kamfanin, duk da zargin da ake masa na damfarar kuɗi har ta naira triliyan 1 da biliyan 2 da ta shafi sama da 'yan Najeriya 600,000. A cewar jaridar Punch, wasu 'yan kasuwa biyu da ke amfani da shafin CBEX sun tabbatar da cewa kamfanin ya fara aiki sannan a hankali, inda ake baiwa sabbin masu sha'awar shiga cikin tsarin damar yin rijista da yin cinikayya tare da kuma cire riba, duk da binciken da hukumi da ke sa ido ke ci gaba da yi kan kamfanin. Sun ƙara da cewa tun daga ranar 25 ga watan Yunin 2025 za a bai tsofaffin masu zuba jari da kamfanin damar cire kuɗinsu ba tare da shan wata wahala ba. Wannan mataki yana zuwa ne ƙasa da 'yan makonni bayan da hukumar kula da kasuwar hannayen jari ta ƙasa SEC ta ayyana shafin musayar kuɗin intanet na CBEX a matsayin haramtacce, sannan ita ma hukumar EFCC ta tabbatar da binciken da ake yi a kan sayan zaka. To, wani ɓangaren kuma, hukumar ta EFCC ta bayyana cewa ta gano inda wani ɓangare na kuɗaɗen da aka sace ta hanyar amfani da shafin na musayar kuɗin intanet na CBEX suka makale a wasu ƙasashe guda huɗu. Shugaban hukumar, Ola Olukoyede, shine ya bayyana haka yayin wata hira da aka da shi a gidan talabijin na Channels, inda ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin dawo da kuɗaɗen da aka sace, sai dai ba lallai ba ne a biya dukkanin haƙoƙin waɗanda abin ya shafa. Olukoyede ya ce an rufe wasu asusun ajiya tare da hana fitar da kuɗi da ke cikin su, ko da yake ba zai bayyana adadin kuɗin da aka riƙe ba zuwa yanzu. Ya ƙara da cewa mafi yawan mu'amalolin kuɗi da aka shafin na CBEX ta hanyar shigar da su cikin ma'ajiyar da shafin ya samar, wadda Najeriya ba ta da iko da ita. Ta wani ɓangaren kuma, hukumar ta EFCC ta ce son zuciya da rashin ilimi ne ke haddasa yawaitar samun matsaloli da damfara ɓangaren zuba jari a Najeriya. Ya magana da yan hukumar, Dele Oyewale, shine ya bayyana haka yayin hirarsa da gidan rediyon Najeriya Info. Ya bayyana cewa mutane da dama na fada tarkin alkawarin bogi da sunan samun riba cikin gaggawa, duk kuwa da jan kunnen da ake yawan yi masu. Ya bayyana cewa EFCC ba hukuma ce da ke da alhakin kula da harkokin kasuwanci ba, sai dai kawai tana yaƙi ne da aikata laifukan kuɗi. Daga nan hukumar ta roƙa jama'a da su riƙa yin bincike na tsanaki kafin zuba jari a kowane ɓangare domin kauce faɗawa hannun 'yan walawala. To, an dakatar da mai shari'a iya ko har tsawon shekara ɗaya ba tare da biyan shi albashi ba, bisa zargin kai dokar da'a ta mai shari'a da aka sabunta a shekarar 2016. Har wa yau an saka mai shari'a jerin waɗanda za a sa ido kan su har na tsawon shekaru 5, tare da haramta masa wani ƙarin matsayi a fannin shari'a nan da tsawon shekara 5 mai zuwa. Tare cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, hukumar nan ta ICPC mai yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a Najeriya Ta fara yin wani bincike mai zurfi kan zarge-zargen da suka shafi almundana tsarin nan na bada lamunin karatu ga ɗalibai da ke ƙashin asusun NELFUND. Matakin na zuwa ne bayan wani rahoto da wata jarida ta fitar wadda aka zargin cewa akalla makarantun gaba da sakandare 51 ne suka game da matsala ta hanyar cire masu kuɗi ba bisa ƙa'ida ba daga cikin kuɗaɗen rance da ake baiwa ɗaliban su. Rahoton ya bayyana cewa ana zargin an cire wa makarantun kuɗi daga naira 3,500 har zuwa naira 30,000 daga cikin kuɗaɗen da ake tura kowane ɗalibi da shiga cikin wannan tsarin. Duk da cewa gwamnatin tarayya ta ware tsabar kuɗi har naira biliyan 100 domin tafiyar da wannan shiri, rahotanni sun ce ɗalibai sun samu naira biliyan 28 da miliyan 800 ne kacal, yayin da kimanin naira biliyan 71 da miliyan 200 ta ɓatan dabo. A cewar hukumar ta ICPC, tun aka riga aka tura wasiƙun yin bincike tare da gayyatar masu waƙoƙi, cike da daraktan yanar na ofishin kasafin kuɗi na ƙasa da babban akanta na ƙasa da wasu manyan jami'ai daga bankin Najeriya domin amsa tambayoyi. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC na neman ayyukan kundin tsarin mulkin Najeriya gyare-gyare tare da dokar zaɓe ta shekarar 2022 domin inganta tsarin gwada zaɓuka a Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne yayin taron bita da kwamitocin haɗin gwiwa na majalisar dattawa da ta wakilai kan harkokin zaɓe suka shirya, inda Muhammad Kuna, mai ba shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu shawara ta musamman, ya bayyana muhimman gyare-gyaren da ake buƙata ƙarin dokokin gwada zaɓe a Najeriya. Kuna ya ce kamata ya a bayan hukumar INEC iko naɗa kwamishinan zaɓe na jihohi maimakon barin wa'adin a hannun wasu. Yanzu da haka shugaban ƙasa ne ke da hurumi ya naɗa kwamishinan zaɓe na jihohi waɗanda ke kula da ayyukan zaɓe a matakin jihohi. To, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci a duba yiwuwar ƙara shekarun ritaya ga dukkanin ma'aikatan gwamnati a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa kuma da Joe Ajaero shine ya bayyana haka a yau yayin ci gaba da shagulgulan bikin ranar ma'aikata da aka gudanar dandalin taron Eagle Square da ke Abuja. Yayin da yake gaba da wasu daga cikin muhimman buƙatun ƙungiyar, Comrade Ajaero ya ce abu ne mai matuƙar muhimmanci a ƙara yawan shekarun ritayar aiki ga dukkanin ɓangaren ma'aikata da ake da su a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ba wa gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak bisa yadda yake bin ka'ida da kamanta gaskiya wajen aiwatar da ayyukan tallafin hukumar bunƙasa ilimin firamare ta ƙasa UBEC, tana mai bayyana shi a matsayin jagora wajen kamanta gaskiya a ayyukan da yake gabatarwa. Daraktan hukumar UBEC na yankin Arewa ta Tsakiya, Ebed Abalaka, shine ya bayyana haka ranar Laraba yayin buɗe taro da hukumar ta shirya Ilorin, babban birnin jihar. Taron ya kasance ya tantance wanda za su karɓi kwangila daga akalla kamfani 258 da suka miƙa takardunsu bayan an wallafa sanarwar neman masu kwangila a jaridun da ake da su a Najeriya. Shugaban hukumar ilimin firamare ta jihar Kwara Sabbin Farfesa Shewa Daramaja ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta ƙudura aniyar ganin an inganta yanayin harkokin karatu a jihar baki ɗaya, yana mai baya tabbacin cewar hukuma shi take wajen ƙara zage damtse domin cimma wannan buri. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ta ziyara aiki ta kwanaki 2 jihar Katsina a gobe a sa Juma'a, kamar da kwamishinan labarai na jihar Dr. Bala Salisu Zango ya bayyana yayin hirarsa da manema labarai a jiya. Dr. Salisu Zango ya ce shugaban ƙasar zai kaddamar da wasu cikin muhimman ayyukan raya ƙasa da gwamnatin gwamna Dikko ta aiwatar a faɗin jihar. A cewar sa, aikin farko da za a kaddamar shine hanyar Eastern Bypass da ta fara daga titin Dutsen Ma da ta kan titin Kano da Daura, sannan ta tsaya a 'Yan Ɗaki da ke ƙaramar hukumar Kaita. Ya ƙara da cewa aikin na biyu da shugaban ƙasa zai kaddamar shine cibiyar sarrafa ayyukan noma ta zamani ta jihar Katsina. Ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ta sake gargaɗi ga 'yan ƙasa da su hattara da tallace bogi da ke neman aiki ke da sunan neman aiki da ake da sunan ma'aikatar. Da yake jawabi ga manema labarai a jiya, kakakin ma'aikatar Kime B Ebenfa ya ce wasu ɓata gari sun fara tura saƙonnin imel na ƙarya ga 'yan Najeriya suna bayyana cewa an ɗauke su aiki a ma'aikatar ta da buƙatar su biya fiye da naira 160,000 domin mallakar fasfo na diplomasiya. A cewarsa, ma'aikatar ta riga ta sanar da hukumar tsaron farin kaya ta DSS da sauran hukumi da abin ya shafa domin kamo ɗan da ke da hannu wajen yaɗa saƙonnin ƙaryar. Gobara ta lalata wani otal mai suna Sam Love da ke Okitipupa a ƙaramar hukumar Okitipupa ta jihar Ondo, inda ta lalata kadori na miliyoyin naira.
Jami'in hulɗa da jama'a nan da 'yan sandan jihar Ondo, DSP Olayinka Ayanlade, shi ya tabbatar da faruwar lamarin a yau, yana mai cewa ba a samu asarar rayuka ba a gobe da ta jima tana ci ganga-ganga. Ayanlade ya bayyana cewa 'yan sanda sun fara bincike domin gano da lamarin ya faru. Ƙarfe 7:15, unguwar Zuwa kenan da kenan cikin birnin Kano. 6 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasar na ƙetare ake sha kai daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon labaran tare da tsokaci kan su yanzu haka shafin mana Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Tumarabanku, bara mu tsallaka ƙasashen ƙetare. An harbe na ɗan majalisar dokokin Kenya da ke tsagin yan adawa mai suna Charles Were a Nairobi, babban birnin ƙasar, a wani al'amari da 'yan sanda suka bayyana a matsayin wani hari da aka jima ana fakun a ƙaddamar da shi. An harbe Charles Were a da ranar Laraba bayan motarsa ta tsaya wani shatale-tale na wani titi da ake yawan samun zirga-zirgar ababen hawa. Shugaba William Ruto ya buƙaci 'yan sanda su yi bincike na tsanaki tare da ba tabbacin kama waɗanda ake zargi da hannu a kan kisan ta'addancin da aka yi. Amurka da Rasha da sauran ƙasashen Turai sun gabatar da wasu tsare-tsaren yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine, sai dai kuma matakan sun ci karo da juna. Shugaba Trump ya gabatar da tayin ƙarshe wanda ya bayyana a matsayin rangwame ga ƙasar Rasha, wanda ya jawo ƙin amincewar ƙasar Ukraine da ƙasashen Turai da ke mara mata baya kan yadda za a tsagaita wutar. Shugaba Zelensky na ƙasar Ukraine ya ƙi amincewa da sharuɗan ta da bayyana shi a matsayin wani salo na cimma wata manufa da shugaba Vladimir Putin na Rasha ke yi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, ma'aikatar ciniki a ma'aikatar cikin gida kenan ta Saudiya ta gabatar da sabbin hukunce-hukunce masu tsauri kan wanda ya karya dokokin da aikin hajjin bana a ƙasar, inda duk wanda aka samu yana neman wani biza ta ziyara domin gudanar da aikin hajjin bana ba tare da izini ba kenan, zai fuskanci cin tara ta kimanin dala 26,661. Wannan matakan suna nufin hana mutane shiga Makka da wurare masu tsarki ba bisa ƙa'ida bayan gudanar da aikin hajji. Za a fara aiwatar da wannan hukunci ne tun daga ranar 1 ga watan Zulƙida da muka ciki zuwa ranar 14 ga watan Zulhijja. Mutanen da za su yi hajji ba tare da izini ba ko baƙi da ke ƙoƙarin shiga ko zama a Makka a wannan lokaci za su fuskanci tara dala Amurka 5,332. Haka zalika, ɗaukar baƙi ba bisa ƙa'ida ba ko kuma sauke sa wani matsuguni a Makka zai sa taron mutum dala Amurka 26,661.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon tauraron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuma ɗan wasan Faransa Thierry Henry ya bayyana cewa tauraron Barcelona Lamine Yamal na da dukkanin alamu da zai zama sabon Pele. Henry ya bayyana haka ne bayan bajintar da Yamal ɗin ya nuna wasan farko na zagayen kusa na ƙarshe na gasar zakarun Turai da aka buga kan furo ranar Laraba, inda suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Idan za a tunawa da tauraron ɗan wasan na Sifaniya ya zura ƙwallon gaban mamaki a wasan da suka tashi canja ras 3.